Lokacin da na farfaɗo daga mummunar sumar da na yi, sai na tsinci kaina a jikin yayana Alyasa'u. Ya rungume ni yana kuka, don haka ni ma kukan na kama yi. Yayana, ka bani labarin halin da ka tsince ni. Alyasa'u ya ce, Ya ɗan uwana, ina bacci na jiyo kamar hayaniya daga cikin ɗakinka tana tasowa, don haka na yi saurin tashi domin na zo na ga menene yake faruwa. Ina shigowa na tarar da kai a yashe, babu tufafi ga jikinka, Dadi yana shirin afka ma. Cikin razana na taho da sauri na dakatar da Dadi. Haba Dadi, wannan wani kalar rayuwa ka ɗauko ma kanka? Wannan wani kalan abin kunya ne? A ce kana nema abin da ka haifa da cikinka da alfasha. Dadi ya ce, Kai ka ga abin kunya. Na rantse da Allah sai na auri Abdul. Babu wacce ta isa ta aure shi. Duk ko wacce ta ce za ta aure shi sai na hallaka ta. Na fashe da kuka ina mai daɗa ƙanƙame Alyasa'u. Ya ɗan uwana, mecece mafita? Mafita ba ta wuce addu'a ba, ƙanina. Zan taya ka da addu'a ya Allah ya kare ka ya kuma ganar da mahaifinmu. Lokacin da Al'amin ya zo nan a zancensa, kuka ya riga ya gama cin ƙarfinsa. Ya ba Alina tausayi. Lalle kam al'amarin nan na Al'amin da mahaifinsa babu daɗin ji. Alina ta ce, Shin mahaifiyarku tana da masaniyar abin da ya faru? Al'amin ya girgiza kai. A'a, ba ta sani ba, saboda ba ta nan, har kuma yanzu ba ta dawo ba, ba za mu bari ma ta sani ba. Alina ta saki ajiyar zuciya ta ce, Da yardar Allah zan taya ka da addu'ar kariya daga mugun nufi na mahaifinka. Rayuwar nan ta zama abin tsoro, a ce auren jinsi kuma ɗan da ka haifa? Lokacin da Alina ta koma gida sai ta sanar da 'yan uwanta yadda al'amarin ya kasance. Dukansu sun tausaya ma Al'amin tare da addu'ar Allah ya fitar da shi. Sai da ta yi masa miss call ya kai 30 sannan ya ɗauka. Cikin murna Ajuwa ta fara magana. Hello, hello, ya kike? Lafiya lau, me ya sami wayanka ne? Abdulrahman ya ce, Ba komai, muna shirye-shiryen biki ne. Mamaki ya kama Ajuwa ta ce, Biki? Bikin wa? Bikina. Ajuwa ta ƙyalƙyace da dariya. Ji wata magana ta ban dariya, wai bikinka. So dai kake ka sulala ni, to ba zan sulalu ba. Abdulrahman ya ce, Na rantse da Allah da gaske nake miki wannan maganar. Gobe za a ɗaura mini aure. Ajuwa ta miƙe tsaye. Ta ji kanta ya wani sara, ta ce a daburce, Don Allah ka yi mini bayani yadda zan gane. Abdulrahman ya ce, Ajuwa, ina son ki so na haƙiƙa, kuma har ga Allah na niyyaci aurenki. Amma yanzu na fahimci cewar maza sun fi mata daɗi, don haka ɗan uwana namiji zan aura. Bai gama maganarsa ba Ajuwa ta yanke jiki ta faɗi tana mai ƙwalla ƙara, wanda ya janyo hankalin mahaifiyarta da 'yar uwarta Alisa zuwa gare ta. Ko da suka ga halin da take ciki, sai suka yi saurin ɗaukar ta zuwa asibiti. Sun iso asibiti mafi kusa aka kwantar da Ajuwa tare da sanya mata ƙarin ruwa. Mahaifiyarsu tare da Alisa suna gefe cikin damuwa. An ɗaura aurena da Abdulrahman a babban birnin jihar Yobe, wato Damaturu. Bikin ya ƙayatu sosai wanda ya tara da yawan 'yan department maza wato 'yan harka, da kuma 'yan department mata wato 'yan lesbian, da kuma 'yan department bi wato waɗanda suke cin maza kuma suke cin mata. Muna tsakar dinner ɗan uwana Abdulbatin ya kira ni yake ce mini Ajuwa ba ta da lafiya. Cewa na yi Allah ya sawwaƙe kawai sai na dawo. Na tafi Sokoto. Mun more wa amarcinmu a babban otal da ke Damaturu na tsawon sati ɗaya sannan muka tattara muka dawo gida. Turƙashi. To masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da shiga cikin littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na 14. Littafin Ɓoyayyen Sirri kashi na 14 shine kashi na ƙarshe a cikin jerin kashe-kashen littafin Ɓoyayyen Sirri zango na farko. Wato idan kun fahimce ni, a nan ne za mu kawo ƙarshen zango na farko na cikin littafin Ɓoyayyen Sirri. Sai Allah ya haɗa mu kuma a cikin zango na biyu. Zango na biyu na cikin labarin Ɓoyayyen Sirri zai zo muku da sabon salo Sabon yanayi da kuma sabon tsari. Kuma na tabbatar da cewa za ku fi jin daɗin labarin Ɓoyayyen Sirri zango na biyu fiye ma da na farko. Domin kuwa na tsara shi da dukkan tsari da zai ƙayatar da masu saurare. Kuma kamar yadda kuka sani, muna zurfafa ne a cikin labarin Ɓoyayyen Sirri, muna daɗa jin daɗinsa. Domin kuwa zurfafa a cikinsa ne yake daɗa sakin madarar labarin. To, kafin in ci gaba da karanto labarin Ɓoyayyen Sirri kashi na 14, sai na jawo hankalin masu saurare akan wani al'amari. Wannan al'amarin da nake so in jawo hankalin masu saurare, ko in ce ba masu saurare kawai ba, da masu karanta littattafai. Yawanci masu sauraren littattafan Hausa da kuma masu karantawa suna yi ma marubuta mummunar fahimta. Wato abin da nake nufi shine, yawanci idan muna karanta labarin Hausa ko kuma muna saurare, za mu ji marubuta suna faɗo wasu abubuwa na rashin kunya a ciki. Na farko kenan. So wannan rashin kunyan da ake sakowa a cikin labari, to sai masu saurare ko kuma masu karantawa sai su rinƙa yi ma marubuta mummunan fahimta, suna cewa suna yawan saka rashin kunya a labarinsu, wannan bai dace ba, ya saɓa ma al'ada, ya kaza dai kaza dai. To ba kuma tare da sun fahimci meye manufar wannan rashin kunyar da aka sa ba. Akwai rashin kunyan da za a sa a cikin labari wanda yake yanayin labarin ne haka, dole a saka. Idan ba a sa ba, labarin ba zai fita yadda ya kamata ba, kamar labarin Ɓoyayyen Sirri. Sannan kuma akwai rashin kunya da ake sakawa a cikin labari wanda eh hakan ne yake faruwa a zahirance. To ya kamata ku fahimci cewa fa su marubuta suna amfani ne da abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma suke rubuta labari a kansa. Labari ko ya faru da gaske ko ƙirƙira ya yi, marubuci zai rubuta ne based on imagining, wato based on al'ummarsa. Wato marubucin labarin Hausa ba zai iya rubuta labari akan ƙabilar Nufe ba, ba zai iya rubuta labari akan ƙabilar Indiya ba. Zai rubuta labari ne akan ƙabilarsa ko kuma a ce al'ummar da ya taso a cikinta. Idan kuwa har zai rubuta labari akan wani abu da yake faruwa a cikin wata al'umma, to lallai ko sai ya yi bincike, dogon bincike, wanda shi ne matsala ta biyu da zan yi magana a kanta. Matsala ta biyu da zan yi magana a kanta wanda masu sauraron labarin Hausa da kuma masu karantawa ba su fahimci marubuta ba, ko in ce yawancinsu ba su fahimci marubutan Hausa ba, shine idan marubuci zai rubuta labari akan wani al'amari, ba zai fara wannan rubutun ba har sai ya yi bincike a cikin wannan al'amarin. Menene tushensa? Idan yana da amfani, menene amfaninsa? Idan yana da illa, menene illarsa? Kuma menene hanyoyin magance shi? Wannan binciken na marubuci zai ɗauke shi tsawon satuttuka ko kuma watanni ko kuma shekaru. Ba zai fara rubutun labari ba har sai ya gama bincike akan wannan al'amarin da yake so ya rubutu a kai. Idan ya zo rubutun ya fara rubutawa, masu saurare ko kuma masu karantawa, idan labarin ya zo musu, sai su ji komai yana tafiya daidai yadda ya kamata. To kuma hakan ne zai sa masu saurare ko kuma masu karantawa sai su fara zargin anya marubucin nan ya dai. Kamar misali, marubuci ne ko marubuciya zai rubuta labari akan 'yan shaye-shaye. To bai fa rubuta labari akan 'yan shaye-shayen nan ba sai da ya gama bincike tsaf akan 'yan shaye-shaye. Ta yaya ake jawo mutum ya fara shaye-shaye? Me yasa ake fara shaye-shaye? Wasu illoli ne a cikin shaye-shaye? Sannan menene magance su? To idan kana karanta labarin wanda ya rubuta ɗin akan shaye-shaye, sai ka ji tamkar cewa eh fa shi ma ɗan shaye-shayen ne saboda yanda ya tsara. To ba komai ya jawo hakan ba illa tsananin binciken da ya yi kafin ya fara labarin.
Sannan ya kamata ku fahimci cewa shi fa rubutun labari baiwa ne. Baiwa ne. Ba kowa ne zai ce kawai zai ɗauki littafi da biro ya ce yau zan fara rubutu ba. Sai Allah ya baka baiwan. Idan kuma Allah ya baka baiwan, ko kana so ko baka so sai ka karɓe ta. To tunda kuwa baiwa ne, to za ka ga komai yana tafiyan maka daidai yadda ya kamata, har kai da kanka za ka riƙa mamakin yadda kake tsara labari mutane na jin daɗinsa ba tare kai kuma da ka wahalar da kanka wajen tsara labarin ba. Kamar misali mata marubuta, yawanci mata da yawa suna rubuta labari akan 'yan lesbian. Idan muka lura a wannan zamani da muke ciki, lesbian yana damun mata da yawa, musamman 'yan mata da kuma matan aure. Lesbian babban masifa ne da ta shigo cikin 'yan mata, kamar yadda luwaɗi ya shigo cikin maza, kuma kullum yake daɗa hauhawa. To idan marubuciya ta je ta yi bincike akan lesbian, sai ta zo ta rubuta labari. Za ta rubuta labari ne akan tun farko menene ya sa mata suke shiga lesbian, sannan menene illolinsa, sannan wasu ɗabi'u ne da kuma ta yaya ake gane 'yan lesbian, wasu kalan maganganu suke yi, ya suke tafiyar da harkokinsu, sannan a ƙarshe ta faɗi illar lesbian da kuma yanda za a yi a magance shi. To idan ta saki labarin nan masu saurare suka fara ji ko kuma masu karantawa suka karanta, sai su riƙa ganin kamar cewa wannan marubuciyar ita ma fa tana lesbian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mummunar fahimta ne kuma ba haka ba ne. Babu yanda za a ce marubuciyar nan 'yan lesbian ce kuma ta zo tana tona musu asiri har ta rubuta labari a kansa. Kamar yanzu labari na na ɓoyayyen sirri ba labari ne kawai da ya shafi luwaɗi ba. Kawai dai ya dai fara taɓo luwaɗin ne da aka yi nisa, amma labarin ɓoyayyen sirri labari ne da ya shafi abubuwa da yawa, wanda kusan a ce gaba ɗaya rayuwar matasa ya shafa. To kamar yanzu yanda na taɓo labarin 'yan luwaɗi, to wasu har sun fara tsammanin ko ni ma ina ciki ne, kamar yadda wani ya kira ni jiya ya ce mini gaskiya ya yi mamakin yadda na tsara labarin Abdulaziz wanda ya shafi 'yan luwaɗi, ko kuwa dai ni ma ina yi ne. Shi ne nake fahimtar da shi haka bai kamata a ce ya yi mini wannan mummunar fahimta ba. Idan kuma har ina wannan harkar, to babu yanda za a in zauna in rubuta labari akan harkar, ina faɗin yanda take, ina faɗin illolinta. Matuƙar ina harkar, babu yanda za a in tona ma kaina asiri ko kuma in ce in tona ma ƙungiyarmu asiri. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To don Allah ya kamata masu saurare da masu karanta littattafan Hausa su rinƙa fahimtar marubuta. Kar ku ga cewa marubuta sun yi rubutu akan wata matsala, ku ga rubutun ya tafi yanda ya kamata sai ku ce a'a, ai marubucin nan yana fa wannan abu ko marubuciyar nan tana wannan abu. Ya kamata ku fahimci cewa su marubuta ba ƙaramin amfani suke yi a cikin al'umma ba. Domin kuwa suna kawo matsaloli ne na cikin rayuwar al'umma, suna rubutu a kansu, yanda suke da kuma yanda ake magance su. Da yawan masu karatun littafi da kuma masu saurare suna faɗakantuwa da karatun littafi ko kuma sauraron sa. Wato suna amfani da saƙon da marubucin yake so ya isar a labarin. Wannan gaskiya ne, domin kuwa a shekaran jiya ne wani ya kira ni, ɗan Zaria ne shi ma, ya kira ni yake gode mana akan cewa hikayar Abdulaziz ta faɗakar da shi sosai. Ya saurari labarin ɓoyayyen sirri tun daga kashi na 1 har zuwa kashi na 13. Hikayar Abdulaziz ta faɗakar da shi sosai tun daga yanda na bayyana yanda Abdulaziz ya lalace, wato yanda Suraj Sabitu ya tsince shi, sai kuma yanda ya zo ya fara bashi labarinsa. Yake ce mini ya fara harka kwanan nan, amma kuma abin bai riga ya gama zama jinin jikin shi sosai ba. Tun da ya saurari Ɓoyayyen sirri. Shi kenan sai ya ji harka wato luwaɗi gaba ɗaya ya fita ransa. To kun ga a nan na samu lada, domin kuwa saƙon da na so in isar a cikin labarin Abdulaziz ya samu wannan bawan Allah. Ko da a ce yanzu na gama rubuta littafin ɓoyayyen sirri, a ce wannan ɗin nan shine kawai ya amfana, lalle kuwa na samu lada mara misaltuwa, kuma na gode ma Allah, domin kuwa littafina ya yi sanadiyyan shiryuwar wani. Abin da nake fata kawai shine Allah ya sa kada shaiɗan ya ci gaba da rinjayar zuciyarsa nan gaba, domin kuwa abin sai muna yi muna yaƙi da shaiɗan. Allah ya sa mu dace. To ina mai daɗa tunatar da masu saurare cewa wannan fa shine kashi na ƙarshe a cikin zangon farko na littafin ɓoyayyen sirri. Bayan shi za mu shiga zango na biyu ne. Zango na biyu, sabon salo, sabon yanayi, sabon tsari na labarin ɓoyayyen sirri wanda za ku fi jin daɗinsa fiye da da. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da karanta labarin ɓoyayyen sirri kashi na 14. Tun da na yi fakin motata na shiga faɗuwar gaba. Abdulrahman tuni na sallame shi ya kama hanyar gidansu. Na shiga gidan, Alisa tana ‘yan goge-goge. Ajuwa da mamanmu suna kallo. Ajuwa ta rame matuƙa, na tausaya mata. Na durƙusa na gaishe da mahaifiyarmu, ta amsa fuskar ta ba yabo ba fallasa. Sannan na tambaye ta lafiyar Ajuwa. Nan take ta zayyano mini yadda suka yi da Abdulrahman kamar yadda ita Ajuwa ɗin ta yi mata bayani. Na ce, tun da hakan ya ga ya fiye masa, ki ƙyale shi, ga shi ga duniyar nan. Mamanmu ta ce, ni ma dai haka na ce mata. Na tashi zan shiga ciki, Ajuwa ta ce, yaya ara mini wayarka. Hankali na kwance na bata wayar. Na san tun asali ƙanwata Ajuwa ba mai bincike ba ce a waya. Na tashi na shiga ciki. Ajuwa kuwa daga buɗe wayar hotuna ta shiga. Kwaram sai ga hotuna na ni da amaryata Abdulrahman. Wai amarya. Abin ba kyawun gani. Ta shiga messages, saƙonnin soyayya da ban riga na goge ba wanda muka yi da Abdulrahman. Murmushi Ajuwa ta yi, ta ce, Allah na gode maka da ka sa zatona ya zama gaskiya. Mamanmu ta ce, me ya faru? Ajuwa ta zayyano mata zatonta, wato dama tun sanda ta bar mu ni da Abdulrahman ranar da na fara ganinsa. Har ya zuwa tambayar ta ɗin nan da na yi, ta kuma nuna mata hotunan da muka ɗauka. Sannan kuma ta zayyano mata ɓoyayyen sirrina. Babu abin da mahaifiyarmu ke faɗa sai, Ajuwa kin cuce ni, me yasa kika bar mu muna cin dukiyar da aka same ta ta hanyar? Kuka ya ci ƙarfinta. Sautin kukanta na jiyo ya sa na fitowa daga ɗakina zuwa falon na ga me ke faruwa. Abdul, Allah ya tsine ma, Allah ya la'ance ka, la'anta mafi muni. Abdul, na yi nadamar haihuwarka. Allah ya nisanta ka daga rahamarka. Ba zan taɓa yafe maka ba Abdul, ka cuce ni. Tana maganar ne ina jin wani abu yana shiga jikina. Nan take na fara fita hayyacina. Daga ranar ban san inda kaina yake ba, sai dai kawai na tsinci kaina ina mai wannan rayuwar. Game da al'amarin samarin Nur kuwa, na kasance na taɓa mafarki da saurayi mai siffa irin taka, cewa na kasance a cikin wani kogo mai duhu. Babu ko ɗigon haske a cikinsa, mafi ƙunci da zafi da izaya. Ina cikin kogon ne na hango wata gagarumar wuta tana ci, da sauri na ƙarasa ga wutar zan faɗa cikinta, sai na ji an ɗauke ni caf an aje ni gefe. Na juyo da kaina na ga waye, sai na ga saurayi, fari, dogo, kyakkyawa, ma'abocin kwarjini da haiba, yana murmushi a gare ni. Da na farka na fara bincike a madubin tsafina, amma ban iya ganin komai ba sai duhu. Da na tsananta da bincike sai madubin ya fashe. Mamaki da tsoro ya kama ni. Duk iya siddabaruna na kasa gano fassarar mafarkina. Don haka na samu wani malami na masa bayanin mafarkin da na yi. Malamin ya duba sannan ya ce mini, wannan saurayi da ka gani yana daga cikin samarin Nur, kuma zai taimake ka ne a lokacin da kake buƙatar taimako. Na ce masa, su waye samarin Nur? Malamin ya yi murmushi ya ce, samarin Nur wasu samari ne da matsubbata suka samu bayanansu taƙaitacce tun a ƙarni na 18 cewa na farko, samarin Nur wasu samari ne da za su zo a wani ƙarni wanda a lokacin an kasa gano wani ƙarni ne. Na biyu, Samarin Nur za su fito ne daga nahiyar Afirka. Na uku, yawan adadinsu su huɗu ne. Na huɗu, za su zo daga ƙabila mabambanta, garuruwa mabambanta, amma kuma uku daga cikinsu za su baro mahaifarsu su zo garin da ɗaya yake su haɗe gaba ɗaya saboda wata ƙaddara, amma an kasa gano ƙaddarar. Na biyar, biyu daga cikinsu suna da hasken fata, amma biyu daga cikinsu baƙaƙe ne, sai dai gaba ɗayansu kyawawa ne da cikar sura ta maza, da haiba da daidaito. Tunda suna da bambancin tushe, ba su yi kama da juna ba. Na shida, kowannensu ya sha wahalar rayuwa a yarintarsa, amma wahalarsu tana yankewa ne a sanda suka kusa da haɗuwa. Na bakwai, gaba ɗayansu za a haife su ne a rana ɗaya, kuma lokaci ɗaya, kuma kowannensu mahaifiyarsa za ta shaida cewar ta fara fuskantar ƙalubale ne tun daga ɗaukar cikinsa, kuma a ranar da za ta haife shi ta ga wani haske ya shige ta, yana shigenta ta ga ɗa ya fito suɓul, tamkar fitar fitsari, wato sam ba ta ji wuyar naƙuda ba. Na takwas, daga sanda aka haife su, kowannensu zai ta nuna abubuwan al'ajabi har ya kai shekara 1, daga nan kuma zai zama yaro kamar kowa, wato zai daina nuna abubuwan al'ajabi. Na tara, a lokacin da ƙaddarar da ba a santa ba ta haɗa samarin Nur waje ɗaya, za su haɗe kai su fara tafka ta'asa a doron ƙasa, sai dai ta'asar tasu ba za ta zamo cuta ga maras laifi ba. Za su samu yalwatuwar arziki, sannan rayuwarsu za ta kasance tare da ɓoyayyen sirri wanda zai gagari tsatsubar matsubbata gaba ɗaya. Na goman shi ne, uku daga cikin samarin Nur za su mutu, ɗaya ne kawai zai rayu. Wataƙila ya yi aure, amma ba zai sami damar yin aure ba har sai wata matsala tasa ta kau, wanda ba a san mecece matsalar ba. Sauran su ukun ba a tabbatar da cewa sun yi aure ko ba su yi aure ba. Lokacin da malamin ya zo nan a zancensa, sai mamaki da tsoro suka kama ni, don kam lalle al'amarin samarin Nur babban al'amari ne. Na ce, ta ya za a gane cewa an haifi samarin Nur? Malamin ya ce, ai an kai shekaru 20 da wasu abubuwa da ganin alamomin bayyanar samarin Nur, wato a yanzu haka samarin Nur suna nan kuma an ce suna nan a ABU Samaru. Na ce, ta ya zan gane saurayin Nur har ya taimake ni? Malamin ya ce, da ka gansa jikinka zai baka, kuma za ka gane shi ne ka gani a mafarki. Wannan shi ne ya sa na gane ka ya saurayin Nur. Lokacin da Abdulaziz ya zo nan a zancensa, Suraj da Mashkur suka yi ajiyar zuciya. Hikayarka tamkar sharar fage ne idan aka kwatanta ta da hikayar mu mu samarin Nur. Tabbas ni ne wanda na yi saura daga cikin samarin Nur. Ni ne wanda 'yan uwana uku suka zo suka same ni a mahaifata Zaria. Ni ne ma'abocin sirrin da ya hana ni aure kuma yake damuna a koda yaushe. Haƙiƙa zan taimake ka, ya kai Abdulaziz. Iyayenka za su yafe ma, kuma da yardar Allah za ka koma rayuwa kamar kowa. Abdulaziz ya durƙusa ga gwiwowinsa ya ce, na gode ya saurayin Nur, Allah ya biya ma buƙatunka. Suraj ya juya ga Mashkur. Mashkur, kai ne za ka zama manajan kamfanina daga yanzu. Cikin mamaki da farin ciki Mashkur ya dubi Suraj ya ce, godiya mara misaltuwa a gare ka ya shugabana, tabbas wannan shine mafarkina. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya baka mata ta gari. Suraj ya lumshe ido ya ce, amin. Yanzu ka taimake ni mu yi ma Abdulaziz wanka, mu shirya shi sannan ka tafi. Gobe idan Allah ya kai mu, ka zo ka raka ni na maida shi gida, sannan na fara nuna ma aikinka. Already abin da ka karanta kenan. Don haka ba za ka sha wahala ba. Mashkur da Suraj suka miƙe suka ɗau Abdulaziz suka masa wanka. Ya tsaftata sannan suka tufashe shi. Suraj ya umarce shi da ya kwanta ya yi bacci, ya sallami Mashkur. Lokacin da Mashkur ya isa gida, sai ya gaya ma ƙanwarsa Mashkura dukkan abin da ya faru a gidan Suraj Sabitu. Ta yi murna sosai kuma ta tausaya ma Abdulaziz. Suna zaune a ɗakin suna hira ya ji dawowar mahaifinsa daga masallaci. Suna tsakar gida shi da Sarai ta aje masa abincinsa zai fara ci kenan Mashkur ya fito ya zo gare shi ya durƙusa ya ce, sannu da zuwa baba. Yauwa Mashkur. Baba dama na zo ma da wani albishir ne. Yana faɗar hakan fuskar Sabuwa ta canza, domin kuwa ita ta tsani duk wani abin ƙaruwa da zai sami Mashkur. Mahaifinsa ya ce cikin farin ciki, me ya faru ya Mashkur? Mashkur ya ce, Baba, Suraj Sabitu ya ɗauke ni aiki a matsayin manajansa. Cikin murna mahaifinsa ya ce, Subhanallahi, alhamdulillahi, amma kam Allah ya tsaga da rabonka, sai dai na yi mamaki yadda ya kai ka ga wannan babban matsayi lokaci ɗaya. Na ce, wallahi baba ikon Allah ne kawai. Ba wani ikon Allah. Sabuwa ta katse shi cikin ruri da ƙunar rai. Ka dai je ka ba shi ɗuwawunka ya ci ya ji daɗi ya kai ka ga babban muƙami, za ka zo ka raina ma mutane wayo. Malam dama na gaya ma yaron nan Mashkur ɗan iska ne, maza yake bi, to ga shi nan. Na fashe da kuka jin sharrin da Sarai ta haɗa mini. Ya fashe da kuka jin sharrin da Sarai ta haɗa masa. Ta daɗe tana son nuna masa sharrin. Tana son nana masa sharrin, domin kuwa tana lura da yadda maza ke dandazo a shagon ɗinkinsa. Da yake a jikin gidan yake, sai ta riƙa laɓewa tana jiyo zancensu. A zahirin gaskiya 'yan harka sun yi ƙoƙarin jan Mashkur, amma babu wanda ya yi nasara. Ya kama mutuncinsa da kyau. Mashkur wai haka ne? Ya ce yana kallonsa. Sarai ta zame ma mahaifinsu ƙashin bakin tukunya, ka ƙi shiga ka ƙi fita. Ta kuma asirce shi sai abin da ta ce masa. Mashkur ya ce yana kuka, wallahi baba ban taɓa aikata wannan alfashar ba, kuma Suraj bai yi komai da ni ba. Ya ƙara fashewa da kuka, mahaifinsu ya ce tashi ka tafi. Mashkur ya tashi ya tafi, yana rusar kuka, ya bar Sarai na ta zabgo masa ashar. Mashkura na daga ɗaki hankalinta a tashe don tana jin zantuttukan da ke fita daga bakin Sarai. Yana shiga ɗakin ya kuma fashewa da kuka. Mashkura ta rungume shi tana kuka ita ma tana rarrashinsa. Ka yi haƙuri yaya. Da yardar Allah komai zai zo ƙarshe. Ta daɗe tana rarrashinsa kafin ya yi shiru har bacci ya soma ɗibarsa. To, ɓoyayyen sirri kuke sauraro kashi na 14 kuma kashi na ƙarshe a cikin zangon farko na jerin littafin ɓoyayyen sirri. Wannan kenan, mu je zuwa. Da sassafe Safiya ta shirya ta taho gidan Suraj Sabitu, tana mai murnar sake dawowa gidansa don ci gaba da aiki bayan ta gama fidda rai. Tana shiga gidan, Sadi, Sadau da sauran 'yan aiki suka riƙa mamakin ganinta. Da yake Sadi da Sadau su ne magulmata, sai suka haɗu suka soma gulma. Sadi ya ce, kai Sadau, an dawo da yarinyar nan fa, ji ta yadda ta lalace don Allah. Sadau ya ce, ga ta nan dai, duk ta wani mele. Ko wuya suka ji suka zo suka roƙe shi, ko ma me ya faru dai oho. Ai, bai ƙarasa maganar ba sai ga Mashkur ya shigo ya musu sallama. Cikin mamaki suka amsa ya wuce. Kai Sadau, wai me ke faruwa a gidan nan ne? Shi kuma wannan saurayin kuma wai menene muƙaminsa da aka bashi? Oho, ga dai shi nan, ai ko ma meye dai za mu ji. Kai baka ga ma ni Saddam ma ni kwana biyu bana ganin shi ba manajansa? To lallai akwai abin da yake faruwa. Sai mu zuba ido mu gani. Mashkur ba su haɗu da Safiya ba sai a falo, cikin rashin sanin juna suka gaisa. Ta ce, ka zo wajen mai gida Surajo ne? Mashkur ya ce, eh, ni ne ya ɗauka a matsayin sabon manajansa. Cikin mamaki Safiya ta kalli Mashkur ta ce a ranta, lallai abubuwa sun faru a bayana. Ina Sadam? Ina sabuwar hadimar da aka ce Suraj ya ɗauka? Mashkur ya lura lallai ta yi mamaki, murmushi kawai yayi ya ce, ke hadimarsa ce? Safiya ta ce, eh, ni ma yau na dawo bakin aiki. Na fara kwanaki aka samu matsala. Shine yau na dawo. Mashkur ya ce, Allah sarki, Allah ya sa mu dace. Safiya ta ce, amin, bari na je na sanar masa isowarka. Mashkur ya amsa da to, ya nemi wuri ya zauna yana mai bin falon da kallo yanda ya ƙayatu daga dukkan nau'i na kyawu. Safiya tana shiga bedroom ɗin ta tarar da Suraj yana muƙususu a kan gadonsa ya dafe mararsa. Cikin ruɗewa Safiya ta ƙarasa gadon tana cewa, ya shugabana me ya faru? Da hannu ya riƙa mata nuni da ta fita. Safiya ki fita, ki fita kawai. Safiya ta girgiza kai cikin hawaye. Ba zan tafi na barka a wannan halin ba ya shugabana. Kula da lafiyarka haƙƙina ne a matsayina na hadimarka. Suraj ya ce cikin mayuwacin hali, idonsa ya yi jawur, ki tafi kawai. Ba zan tafi ba. Ya daka mata tsawa, ki tafi na ce Safiya. Safiya ta tsaya fafur, maimakon ma ta ja baya sai daɗa matsowa ga Suraj take.
Fuskarta tana zubar da hawaye cikin tsananin tausaya masa. Cikin mugun zafin nama Suraj ya fisgo ta ta faɗa gadon. Hijabinta ya fara fatali da shi, ya toshe mata baki da sumba yana neman raba ta da kayan jikinta. To fa, gashi ba damar ihu ya haɗa bakinsa da nata. Menene zai faru? To, halama ta ma faru. To koma dai meye dai, nan ne dai ƙarshen kashi na 14, kuma nan ne ƙarshen zango na farko. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya kawo mana musulunci muka karɓa. To Allah mun gode maka da ka ba mu ikon karanta labarin ɓoyayyen sirri tun daga kashi na farko har zuwa kashi na 14, wanda kashi na farkon nan zuwa kashi na 14 su ne suka zama zango na farko a cikin labarin ɓoyayyen sirri, wanda masu saurare sun ji daɗin labarin. To Allah ya haɗa mu a cikin zango na biyu wanda zai zo muku da sabon salo, sabon yanayi, sabon tsari cikin ƙayatarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa gaba ɗaya. Ni naku Ismail Modibo nake cewa assalamu alaikum.